Jama'a, Assalamu alaikum, barkanku da asuba, ta da fatar an wayi gari lafiya. A jiya Talata ne dai Amurka ta kakabawa wasu mutane da hukumomi fiye da 12 takunkumi a Iran, Siriya da Uganda, bisa zargin su da alaka da cin zarafin bil'adama da kuma ayyukan danniya. A wani mataki na mako da ake yi na taron kolin demokradiyyar Amurka. Ma'aikatar Baitulmali ta bayyana a cikin wata sanarwa tana mai cewa danniya da kuma tauye tasirin demokradiyya tare da ayyana ɗaiɗaikun mutane da hukumomi da ke da alaƙa da murƙushe masu zanga-zanga ta lumana a Iran da muggan makamai masu guba, hare-haren makamai a kan fararen hula a Siriya da dai sauransu. A cikin sanarwar, Andrea Gacki, daraktan ofishin kula da ƙaddarorin ƙasashen waje na baitulmalin Amurka, ya ce a cikin sanarwar matakin ya dakatar da duk wata ƙaddarorinsu da ke nan Amurka na waɗanda aka kakabawa takunkumin da kuma haramtawa Amurkawa mu'amala da su. Washington ta sanya sunayen wasu manyan hafsoshin sojin sama na Siriya guda biyu da ta zarga da alhakin kai harin makami masu guba kan fararen hula da kuma wasu manyan jami'ai uku a cikin jami'an tsaro da leƙen asirin Siriya, a cewar sanarwar. Shugaban hukumar leƙen asirin sojan ƙasar Uganda, Manjo Janar Abel Kandiho, shi ma an saka masa takunkumi bisa zargin cin zarafin bil'adama da ake zarginsa da aiwatarwa. A ranar Talata ne dai rundunar sojin Uganda ta ce ta ji takaicin matakin da ta ce an yanke ne ba tare da bin ka'ida ba. A wani taron koli da aka gudanar ta kafar yanar gizo a jiya Talata, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya bayyana wa takwaransa na Rasha Vladimir Putin matakan da Amurka za ta ɗauka idan Moscow ta yanke shawarar mamaye Ukraine. Idan kuwa Rasha ta sake shiga Ukraine, Amurka da ƙawayenta na Turai za su mayar da martani da tsauraran matakan tattalin arziki masu ƙarfi. Za mu samar da ƙarin kayan kariya ga Ukraine a sama da abin da muke samarwa, kuma za mu ƙarfafa wa abokananmu na NATO a gabashi tare da ƙarin damar da za su mayar da martani ga irin wannan tashin hankalin. Jake Sullivan, mai baiwa shugaba Biden shawara kan harkokin tsaro, ya faɗa a cikin wani takaitaccen bayani ga manema labarai a fadar White House. Sullivan ya ce Biden ya baiwa Putin wani zaɓi na daina cin zali da kuma sasantawar diflomasiyya. A cewar fadar Kremlin, Putin ya jaddada rashin samun ci gaba da Ukraine ta samu wajen aiwatar da yarjejeniyar Minsk ta shekara ta 2015 wadda ke da nufin dakatar da fada a yankin Donbass na gabashin Ukraine, ya kuma nuna matuƙar damuwa game da ayyukan tunzurawa da Kremlin ke yi a Donbass. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka